Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab, kashi na 27. Sannan wallahi Daddy, har gobe matsayinka ba zai taɓa canzawa a idona ba, da nake yi maka a matsayin mahaifina, domin kuwa da kai na taso, kuma kai na sani na rayu da kai da family naka, ba mahaifana ba. Zainab ta faɗa ta ci gaba da kuka, wanda shi kansa Daddy ba tare da ya shirya ba, ya sami bakinsa da furta cewa tuni matsayina kuwa ya sauya a wurinki Zainab, domin kuwa a yanzu kina amsa sunan mata ne a wurina, ba wai ya kawai ba. Yau sati ɗaya kenan da kasancewar wannan al'amarin, domin kuwa duk wani abu da kika ga yana faruwa kawai plan ne, ni ne mijin da aka aura miki, ba yadda kika san maganar ba. Kawai na zaɓi ɓoye miki ne da kuma wasu mutanen domin komai ya faru a cikin sauƙi. Na jima ina son ki game da ƙaunarki da sha'awar aurenki Zainab tsawon shekaru, wanda wannan dalilin ne yasa na dakatar da duk wani ɗa namiji da zai zo neman aurenki domin cikar burina a rayuwata. Wanda daga baya idan har kika amince da ni, bani da damuwa da duk abin da mutane za su faɗa. Wanda hakan yasa nake ta faɗa miki cewa ki yi imani da ƙaddara da duk sauyin da kika gani a rayuwarki. A yanzu ba kowa ne mijinki ba, face ni Zainab. Don Allah kar ki guje ni ki cutar da ni. Wallahi ina son kasancewa da ke a rayuwata. Na yi abubuwa da yawa a dalilinki. Ki yadda ki so ni Zainab. Ni mijinki ne a yanzu. Ki daina kallona a matsayin uba. Daddy ya ƙarasa zancen da ya ba Zainab ɗin baya da take durƙushe a kan kafet. A tsaye ta miƙe, sannan ta ce, mijina kuma Daddy? Waye mijin nawa? Kai ne mijina? Mijina kuma Daddy? Zainab ta faɗa tana sulalewa a ƙasa sumammiya. Cike da tashin hankali Daddy ya firgice, duk ya ruɗe ya cire babbar rigarsa, ya ɗauko ruwa a firijin yana salati da tausayin Zainab ɗin, yana zuba mata ruwa a jikinta. Sannan ya duka ya tallabo kanta a jikinsa, yana kallonta yana ci gaba da shafa mata ruwan a fuskarta, wanda har yanzu bugun zuciyarta da numfashinta bai dawo ba. Ƙoƙarin ci gaba da jijjiga ta yake akan cinyarsa yana kiran sunanta. Bai ankare ba ya ji hannunsa ya kai akan dukiyar Fulanin na Zainab da ƙirjin nata yake a cike fam, masha Allah. Duk inda mace take kaiwa Zainab ta amsa, wanda gashi Daddy ba da sani ba, hannunsa ya taɓa ƙirjin nata. Amma shi ma sai da bugun zuciyarsa ya ɗan tsaya na wasu daƙiƙu duk da tashin hankalin da yake ciki. Wani irin tsam jikinsa ya yi masa tamkar wanda aka yi ma shocking. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya kafe idonsa a ƙirjin nata, yana ci gaba da yi ma fuskarta da ilahirin jikinta wani irin kallo mai wuyar fassarawa, wanda yake jin tamkar ya kama su ya riƙe a hannunsa, amma ya kasa yi duk da ya san da aurensa a kanta, wanda shi kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyarsa. Wanda gashi Zainab ɗin har zuwa yanzu bata farka ba, sannan shi kuma ya kasa sake iya ƙulla komai, sai kallonta kawai yake da bata farfaɗo daga sumar ba, wanda kuma ya san bai aikata haramci ba da wannan abin da ya faru ba, tunda ya san Zainab a matsayin matarsa take. Suna a cikin wannan halin ne sha'awar Zainab duk ta dabaibaye Daddy har ya rasa a halin da suke ciki. Numfashin Zainab ɗin ya dawo da ƙarfi, da sauri Daddy ya farga ya ɗauki ruwan robar da ke hannunsa ya ba Zainab ɗin ta sha. A hankali ta zame daga jikinsa, sannan ta saka wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ba kuwa yadda Daddy bai yi rarrashi ba, amma Zainab ba abin da take faman yi sai kuka, ta ƙi sauraronsa. Wanda daga ƙarshe ma ta tashi a falon ta nufi cikin ɗakinta, ta rufe da makulli ta ci gaba da kukanta kamar ba gobe. Daddy ya yi duk yadda zai yi, amma Zainab ta ƙi yadda ta buɗe ɗakin, balle har su samu damar yin wata maganar kuma. A haka tun yamma har dare har safiya, Zainab bata daina yin kuka ba. Ko da kuwa bacci ya fisge ta, to tana farkawa da wani sabon kukan take tashi, wanda Daddy yake zaune a ƙofar ɗakin kamar wani mara gata. Ya yi magana shi ma har ya gaji, Zainab ta kasa buɗe ƙofar. A haka ya kwana a wurin a kan tiles, a nan ya kwana a ƙasa, sallah kawai take tashinsa. Wanda shi ma har ya kai ga zubar da hawayensa. Ganin Zainab bata da niyyar buɗe ƙofar ne, ya sa Daddy ɗaukar babbar rigarsa, ya ce da Inna Hasi dama da ta san komai, cewa ta je ta yi ma Zainab ɗin magana, sannan ta rarrashe ta, cewa shi ya wuce, Domin ta buɗe ƙofar ta samu abin da za ta karya kumallo kuma ta yi masa haƙuri. Insha Allahu Rabbi ba zai sake damunta ba, ko dawowarsa a nan gidan, sai a lokacin da ta amsa cewa ta amince da shi, domin baya son ɓacin ranta, don Allah ta yafe masa. A haka kuwa bayan Alhaji Labaran ya gama ba Inna Hasi saƙon ya fice daga cikin gidan abin ban tausayi. Haƙuri ta bashi, sannan ta wuce ta sanar da Zainab ɗin cewa Alhaji ya yi tafiyarsa, sannan ta buɗe ƙofar. Ita ma haƙuri Inna Hasi ta ci gaba da bata, sannan ta koma kicin ta haɗa mata abin kari. Sosai yadda idon Zainab suka ƙanƙance suka kumbura ba ƙaramin tashin hankali za ka yi ba idan ka gani, saboda ta ɗauki wannan zancen ba da wasa ba. Tunda Alhaji Labaran ɗin ya fita motarsa ya ja, sannan ya kira wayar Alhaji Bashir, ya sanar da shi duk wani abin da ya faru, cewa Zainab ta ƙi amincewa da shi. A haka dai shi ma ya bashi haƙuri, sannan ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, wannan fa ba ƙaramin al'amari ba ne, ya zama dole dama ka fuskanci wannan abin a wurinta, domin ita a matsayin uba kawai take kallon ka, dole ta shiga tashin hankali da jin wannan al'amarin. Amma ka yi haƙuri, tun da ka riga ka sanar da ita komai, na san tabbas idan ka bata lokaci za ta neme ka da kanta. A haka dai suka gama wayar, sannan Dadi ya ci gaba da tuƙa motar, bai ma san takamaiman inda ya nufa ba, zuciyarsa sai bugawa take. Kwatsam sai jiya ya yi cikin wata babbar tirelar mota kica. A cikin tashin hankali mutane suka fara ambaton Allah suka yi kan wannan hatsarin. A gurguje aka dinga jawo mutane, wanda wasu tun anan sun ce gagarin kunan, wasu kuma a cikin mawuyacin hali. A haka bayan ƙarasowar jami'an tsaro, aka ɗauki su Daji da san baya a cikin hayyacinsa zuwa asibiti aka miƙa su a emergency. Da yawa wasu sun rasu, wasu kuma ana ta ƙoƙarin ceto ransu. Wayar Alhaji Labaran da aka samu a kusa da shi a cikin motar, wani daga cikin jami'an tsaro mai suna ASP Mutallab ya ɗauka, wanda aka samu wayar bata yi komai ba, kuma ba security dama a kanta. Call ɗin wayar suka shiga direct, a inda suka samu sunan Alhaji Bashir a ƙarshen kiransa. Nombar tashi ya saka a kira, wanda bata wani jima tana ringing ba, Alhaji Bashir ɗin ya ɗauka da sallama ɗauke a bakinsa. Bayan ASP Mutallab ne ya amsa, sun gama gaisawa ne, yake tambayarsa cewa ya san mai wannan wayar? Da e kuwa ya amsa masa da cewa babban amininsa ne, kuma abokin kasuwancinsa. Lafiya kuwa? A haka dai ASP Mutallab ya sanar da shi cewa to ya samu hatsari ne, yana nan a babbar asibitin da ke garin Kaduna, don haka suna buƙatar zuwansa da gaggawa. Wayar ya kashe hankalinsa a tashe, duk da ba a ce masa Alhaji Labaran ɗin ya mutu ba, bai kuma san a wani halin yake ba. A haka dai shi ma ya shirya nan take, sannan ya sanar da su Farida da Alhaji Sani suka kamo hanyar ta zuwa Kaduna, direct da asibitin suka wuce, wanda yake ita Zainab ɗin ma san ba ta san abin da ke faruwa ba. Sosai Dadi ya ji rauni a wannan hatsarin, domin kuwa starin motarsa ne da ƙirjinsa, wanda gashi har zuwa yanzu jini bai daina fita a bakinsa ba, sakamakon zuciyarsa da ta bugu. Gashi ya farka, amma ba wanda yake kira sai sunan Zainab, wanda wannan dalilin ne yasa Alhaji Sani ya tafi a gidan Alhaji Labaran ɗin ya sanar da Inna Hasi da Zainab a halin da ake ciki, sannan yana buƙatar da ta taho su tafi domin Dadi ya gane ta ko zai samu sauƙi ya daina ambaton sunanta da yake idan ya gane ta. A haka Zainab ta sake saka wani kukan tana faɗin,
Dadi ka yafe mini ka gafarce ni. Wallahi na amince na kuma karɓe ka a matsayin mijina. Wallahi na daina, ku yi haƙuri. Wallahi zan zauna da shi.
A haka dai Alhaji Sani na rarrashin Zainab ɗin suna tafiya a mota zuwa asibitin har suka ƙarasa. Da shigar su ɗakin ba abin da Dadi ke yi sai kiran sunanta, ya sa ta matsa a kusa da shi tana kuka tana kiran ya yafe mata, wallahi ta amince za ta rayu da shi. Hannu Dadi ya miƙa ma Zainab yana ƙoƙarin yi mata magana, amma sai wani irin tari ya turnuƙe sa, bakinsa sai zubar da jini yake. Da sauri aka tafi aka kira doktor ɗin da ke kula da shi, mai suna Dr. Musa, ya zo ya shiga duba shi, bayan da duk ya umarci cewa da kowa ya fice a ɗakin. Sosai ya shiga yin iya ƙoƙarinsa a wurin Alhaji Labaran ɗin, shi da nurse ɗin da ke tare da shi, amma ina, tuni rai ya yi halinsa. Habiba kuwa, da gudu ta fito waje, tana ihu tana faɗin wuta jama'a! Domin kuwa wata fitinanniyar gobara da kawai suka farka a cikin bacci suka ga ta ɓarke a gidansu. Kusan misalin ƙarfe 4 na asuba suka ji ta turnuƙe ɗakin da suke ciki ga baki ɗaya, wanda da gudu a cikin tashin hankali ta fisgi yaranta da suka zama 'yan mata duk sun isa aure, amma sai jarabawar rashin mashinshini, domin ko kare ba su taɓa fita ya biyo su yana so ba. Da gudu da mijinta suka yo a waje, Suna neman taimako a wurin Allah da mutanen gari. A haka kuwa aka dinga kashin wutar, amma tamkar ba a yi ana zuba mata fetur ne, sai wani ƙara ƙaimi take, wanda a cikin ɗan lokaci ƙalilan wutar ta laƙume duk cikin ilahirin gidan da dukiyar da ke cikinsa, tamkar an ƙona karmami. Kuka Habiba take tana birgima ita da mijin nata, amma ina, ƙaddara ta riga yi fata, sannan duk wanda ya ce tukunyar ɗan uwansa ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Sannan alhaki kwikwiyo ne, don ko gashi ya biyo mai shi, sannan tukunya mai bori ai jikinta take ɓatawa. A haka dai wutar ta cinye komai bayan kayan jikinsu ita da mijinta da 'ya'yanta ba abin da suka fitar. Sa'ar su ɗaya ma gobarar bata cire ko lafiya ba. A haka dai har garin Allah ya waye sai jaje ake zuwar musu. Habiba tana kuka domin kuwa ba su da wata makama a yanzu. Gashi sun saba da zaman jin daɗi da daula na tsawon lokaci, ashe abin ba mai ɗorewa ba ne, domin ko yanzu gashi sun ƙare, ba su ga tsuntsun sannan ba su ga tarko. Ba abin da Habiba ke tunani a ranta, sai cewa haƙƙin Hamisu da matansa ne ke bin ruhi da gangar jikinta. Ga musamman mugun abu da suka dinga shukawa da shirka a wurin Boka Burbusu ita da Larai, wanda gashi yanzu ita a yanda rayuwar ta ƙare mata. Ga dama kuɗi da gidan da suke tutiya da su duk sun salwance. Tun daga wannan lokacin ne suka fara rayuwa mai tsanani da ƙuncin rayuwa. Don ma ita Habiba sa'ar ta ɗaya na tuba da neman gafarar Allah da ta dinga yi. A haka kuwa da yake shi Allah gafurur rahimun ne mai jin roƙon bawa, sai abubuwa suka fara yi mata sauƙi, wanda duk da haka tana a cikin takura da talauci da kuma ƙuncin rayuwa a wasu lokutan. A gidan Alhaji Labaran, mutuwa kam ga kowanne ruhi da ke a doron duniya ta zama dole a rayuwa, wanda gashi mutuwa ta riski wannan bawan Allah mutumin kirki a rayuwa, domin kuwa Allah baya barin wata ruhin don wasu rayukan su ji daɗi. A cikin kwana biyun da Alhaji Labaran ya yi da kwanta dama, sosai iyali da danginsa da abokanan sana'arsa da aminansa, kai har da iyalansa da maƙotansa sun shiga ruɗu da tashin hankali. To jama'ar Mutajalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba insha Allahu. Har kullum naku ne Mutajalingo.